Ya jaddada wa 'yan ƙasarsa waɗanda suke fitowa zanga-zanga, musamman 'yan kwanakin nan wanda dubunnan mutane suke fitowa, musamman iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma ƴaƴayen waɗanda ƴaƴayen, wato iyayen sojojin da ake tura da kuma waɗanda ake kashewa, wanda 'yan kwanakin nan dubun dubatan 'yan zanga-zanga ne a babban birnin Tel Aviv suke gudanar da zanga-zangar ya dakatar da yaƙi ko kuma a tsige shi. Inda yau ɗin nan ya fito ya tabbatar da cewa shi fa yaƙi yanzu ne ya fara. Ya ce kuma idan har 'ya'yansu ne ba sa so a tura, to akwai yarjejeniyar da suka kulla da shi da ƙasar Ingila, wato da ƙasar mamaya da ƙasar Ingila, na yadda Ingila ta ɗauka mai alƙawarin cewa duk shekara, a shekara 10 da ya ɗauka, zai rusa Gaza zai maida ta fili, zai rusa Gaza zai maida ta fili, wanda suka ɗauki shekara 10, inda ƙasar Ingila ta ce za ta taimaka masa wajen nemo masa mayaka guda 60,000 daga cikin al'ummar musulmai, ba fa daga cikin kiristoci ba ko kuma cikin wasu ƙabilu ko kuma cikin tura ba, daga cikin al'ummar musulmai, musamman waɗanda suka rena. Kun san akwai 'yan jihadin da Ingila da American suka rena suke ta kashe mutane da sunan jihadi, wanda akwai irin su Boko Haram. Akwai irin su Boko Haram a Najeriya, akwai su Lakurawa a Najeriya, akwai su a Mali, wanda za ku ga na Mali ma kwanan nan sai da Mali da kuma Burkina Faso da Niger da kuma uwa uba Somaliya, wanda ƙasar Ingila ta ɗauka Netanyahu cewa a duk shekara za ta nema masa mayaka 60,000 a cikin Afirka da kuma yankin Larabawa, wanda zai nan gaba zai tsayar da sojojinsa, saboda yanzu sojojinsa idan aka ce za a tura soja yaƙi a yanzu haka maganar da ake yi, maimakon ya je Gaza, saboda Gaza tana raba ruhi da jiki, tana cire rayuwa, saboda sun tabbatar idan suka je ko su dawo a haukace ne ko su mutu. To sojojin kafin ma a kai suke harba kansu. Wannan ne ya jawo dalilin da 'yan ƙasar suke zanga-zanga, suke hana 'ya'yansu da kuma iyayen wa'inda aka a ƙasa ake kashewa, inda ya fito ce su kwantar da hankalinsu, nan gaba duk wani Bayahude ba zai je yaƙi ba, yana zaune a gida. Ƙasar Ingila da shi sun yi alƙawarin cewa za su duk shekara Ingila za ta taimaka masa na nemo masa mayaka 60,000, jama'a 60,000 fa, sannan za a je a jibga su a Gaza a lokacin da suke tunanin cewa za su rushe ta kamar yadda suka yi a yanzu suke rushe wani guri, amma ba rushewan ne ke da matsala ba. Idan suka rushe din, su ko mayaƙan namu fa sun rushe benaye, sun rushe gine-gine, sun share guri ya zama fili, amma fa akwai tonar wanda sun san da su kuma suna kallon su, ba za su iya shigan su ba. Kuma duk da haka dakarunmu suna fitowa suna kai mu, suna yakar su, kuma suna ba ta kashi da su, kuma suna mugun kashe su. Amma duk da haka suna amfani da ƙananan jirage suna yakar dakarunmu, kuma duk da haka dakarunmu suna samun nasara a kansu. Amma da irin kashe sojojinsu da ake yi, da irin wulakantar da sojojinsu da ake yi, yau ta kai ta kawo ɗan ƙasar Yahudu idan aka ce za a kai shi Gaza, maimakon ya je harba kansa yake. Kuma idan an dawo da su mujawaratun su hauka cewa suke yi, kuma sannan idan an tafi da su ba lalle ne su dawo ba. To Netanyahu ya ƙara fitowa ya ce yaƙi yanzu aka fara, kuma koda ko zai rasa ƴan fursunonin, koda ko zai rasa waɗanda aka yi garkuwa da su, sai ya share Gaza ta zama fili. Mu kuma muka ce bi iznillah, da yardar Allah, hakan ba za ta faru ba, sai dai su su zama fili. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a wato jama'a, alhamdulillah, gwadi ake yi ba fa yaƙin ake ba, amma ƙasar mamaya a yanzu nan gabaki ɗaya sun buɗe ramin ƙasar su kuma sun umarci cewa kowa ya koma ƙarƙashin ƙasa. Jama'a, gwadi kawai jamhuriyar musulunci take na yadda ta fito da sabbin makamai, na yadda ta fito da hatsabiban makamai wanda ba a san irinsu ba kuma ba a taɓa ganin irinsu a duniyar nan ba, wanda ta fito ta sanar da cewa ita fa jira take yi kawai, ita fa tsakaninta da ƙasar mamaya ba wai tsakaninta da ƙasar mamaya ba wai wani agreement ne ko kuma wata alaka ce tsakaninsu na ƙoƙarin ne da za a tsaye da yaƙi ba. A jamhuriyar musulunci ta ƙara da cewa tana da ikon da za ta kai mata hari a koyaushe, kuma ko da a yanzu yanzu nan ne, a daidai lokacin da jamhuriyar musulunci take gwadin wannan makaman, kwatsam kuma sai ta fito da wani sabbin makamai, ko kuma in ce wani sabon mizali mai suna Akiri Zaman. Wato shi dai wannan mizali mai suna Akiri Zaman ba irin wanda muka kawo muku a baya ba ne, wato mizali ne mai bala'in gudu wanda kuma ta harba shi sararin samaniya, wanda iya gudunsa kawai a sararin samaniya ta yi amfani da shi, amma sai da ta kai ta kawo illahirin bodan ƙasashen jamhuriyar musulunci, kowa sai da ya ga hasken shi kuma da walƙiyarsa da kuma hayaƙinsa, yadda kuka san cewa an tada wani babban nukiliya ne.
Shi wannan makamin mai suna Akir Zaman shi ya tilastawa shugabannin ƙasar mamaya da cewa duk inda mutane suke su yi ƙoƙarin kutsawa su je shiga ƙarƙashin ƙasa, wanda kuna kallo ga su nan suna ƙoƙarin gudu a cikin daren nan fa jama'a, a cikin daren nan fa, inda jamhuriyar musulunci ta fito ta tabbatar da cewa muddin idan ba su dakata da kai hari Gaza ba, to ita babu wata alaƙa da za ta ce wai an yi shiri ko kuma an tsagaita wuta, za ta iya kai hari ko a yanzun nan ko a cikin daren nan ko kuma a yau ɗin nan. Wato jama'a, jamhuriyar musulunci fa ta fara fitowa a yanda take, a yanda muke so ta fito, a yanda muke addu'a ta kai ga wannan kadamin. Wannan gwada-gwadan da ta yi iya yau ba wai ƙasar mamaya kaɗai ya girgiza ba, ya girgiza azzaluman duniya ga baki ɗaya, ya girgiza munafukan musulmai ga baki ɗaya, wanda ga baki ɗaya ya rikitar musu da tunaninsu, musamman wannan makami mai suna Akirin Zaman, wanda yake da wato makami ne guda ɗaya wanda ana ikirarin cewa idan aka harba guda biyu, za a iya, suna tunanin cewa Tel Aviv da kanta gabaki ɗaya, babban birnin ƙasar Yahudu, zai iya tashi gabaki ɗaya. Makami ne wannan shi mai suna Akirin Zaman, wanda yake tafiya da kwanso guda 80 a jikinsa. Idan na ce kwanso guda 80 a jikinsa, ina nufin yana tafiya da wannan hypersonic ɗin guda ɗaya wanda yake tada anguwa, wanda a wancan yaƙin na kwana 12 da aka yi, wanda ake harba shi yake zuwa ya bandejin guri, ya bandejin anguwa, to yana ɗauke da irinsa, irinsa, irinsa har guda 80 a jikinsa. Shi wannan Akiri Zaman ɗin fa ba wai gundarin makamin ba ne, a shi ɗin yana nan, wanda ana tunanin cewa shi irinsa kaɗai guda biyu, banda wa'annan kwanso guda 80 ɗin, shi kaɗai guda biyu zai iya tada Tel Aviv gabaki ɗaya. To banda wannan ƙananan kuma guda 80, wanda shi kuma ba a san ma irin ɓannar da zai yi ba. Fito da wannan makamin kaɗai ya rikitar da ƙasar mamaya a yau ɗin nan, a daidai lokacin da take kashe 'yan uwanmu a Gaza, a daidai lokacin da ta takura wa al'ummarmu na Gaza a cikin daren nan, a daidai wannan lokacin jamhuriyar musulunci da ta yunkura ta fito, ta fara fito, ta haukace, ta fito da dubunnan makaman da babu irinsu a duniya fa jama'a, ta fito da makaman da ba a taɓa tunanin cewa tana da irinsu ba, ta fito da makaman da duk duniya a yanzu haka maganar su ake yi. Wannan ne kaɗai ƙasar mamaya zunzurutun ba fa hari aka kai mata ba, a'a, ba wai harin aka kai mata ba, a'a, yanda duniyar ta rikice, yanda jamhuriyar musulunci din ta hargitse, take gwada-gwada tamkar za ta cinye ƙasar mamaya ɗanya. To wannan yasa kuke ganin cewa gashi nan Yahudawa an buɗe musu ramin ƙasa, suna ƙoƙarin kutsawa su shiga, suna ƙoƙarin kutsawa su kutsa su je su ɓuya, wanda aka sanar da su kowa ya shiga da abincinsa. Ana tunanin cewa fa a yau ɗin nan cikin daren nan jamhuriyar musulunci za ta kai musu hari. Haha, kuma wallahi ba hari za ta kai ba. Kawai zunzurutun hannunka mai jar sanda ne. Kawai so suke su dakata da Gaza, in kuma ta ce za ta ci gaba da hare-haren da take yi a Gaza da kuma irin shirin da suke so su yi a Labana a yau ɗin nan, to in har ba su dakata ba fa komai zai iya faruwa. Jama'a, mu sa wannan ƙasa, wato wadda ta zame mana jugo, wadda ta ci sunanta na jamhuriyar musulunci, ko kana so ko baka so, ko baka yi wa Allah, baka da ƙasar da take tsayawa akan addinin musulunci, take ƙirƙirar makamin da babu irin shi a duniyar musulunci sai ita, kuma take ƙoƙarin ƙwato wa musulmai haƙƙinsu. Ba ta ƙaunar zalunci, ba ta haɗa kai da azzalumai in ba ta kaɗai ba. Ya zama lazim a kanmu mu tashi tsaye mata addu'a bisa wannan kurarin da tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Ga ko ayar gabaki ɗaya sun ji tsoro. Jama'a, ƙasar mamaya ce take ɓuya fa. Ina ga munafukan musulman da suka mai da ƙasar mamaya Allahnsu? Ina ga munafukan musulman da suke mai da ƙasar mamaya madogararsu? Ina ga munafukan musulman da suke ganin cewa munafukan musulmai ta zama jigo a tattare da su? To yau ga inda suke tunanin cewa gwadi kawai aka yi, gwadi kawai aka yi, amma ku ga yadda suke shiga ramin ƙasa da gudu. To Ubangiji Allah ya ƙaro irin wannan makamin mai suna Akirin Zaman. Duk inda ka ji an ce ma Akirin Zaman, daga shi babu wani, ƙarshen zamani kenan. Ƙarshen zamani, in kuka ji an ce ƙarshen zamani, makamin kenan, sunansa ƙarshen zamani. Ka san ku duk abin da aka ce maka ƙarshen zamani ya zama ƙura a daka, babu irin shi. Kuma mun san akwai dubu irin su a ƙasa in dai jamhuriyar musulunci ne. Ita da kanta ta ce idan ta fito da guda ɗaya, to tana da guda 200 ko 300 irinsa. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a Wato jama'a, akwai abin da yake niyyar faruwa a Middle East bisa yadda jamhuriyar musulunci take ta sabunta makamanta, kuma take ta nuna duniya su, kuma take ƙara tsoratar da duniya akan shirin da take, da kuma irin gargaɗi da take wa duniya a kullum akan cewa a shirye take ta kare kanta, kuma a shirye take ta mai da martani. Idan ba ku manta ba, tun jiya jamhuriyar musulunci take gwadin makamai, wanda ta yi amfani da wani missile wanda yake fasa dutse, yake fasa ƙasa, wanda mun kawo muku bidiyon. To kuma ta fito da wannan, wanda shi wannan guda ɗaya an ce ɓannar da zai yi sai ya fi wa'anda aka harba Wa'ancan na farko, wato wancan yaƙin da aka yi na kwana 10, sai ya fi bannar da zai yi guda ɗaya da girmansa. Idan ta harba ɗaya, inda zai je ya dira tamkar yake da wanda ta harba shi, ɗaruruwan da ta harba ya dinga zuwa yana sauka a ƙasar Yahudu. Shi ba ma wai saukarsa da ɓannar da zai ba ne shine matsala. Shi wannan makamin da ta fito da shi, wato wannan missile ɗin, zai iya tafi, zai nisansa zai iya tashi daga Jamhuriyar Musulunci ya linka ƙasar Yahudu har sau uku zuwa sau biyu. Ma'ana ta za a iya harba shi ya tafi ƙasar, zai iya wuce ƙasar Yahudu, nisan biyu, nisansa zai linka biyu zuwa sau uku. Kuma sannan a ɗan lokaci, wato a tafiyar walƙiya, a ɗan lokaci kaɗan, kuma asali babu wani abin da zai iya kare shi. Kuma idan ta harba shi, ba ma wanda za ku ga zuwan shi ba ne kamar wancan, a'a, wannan shi yanda kuka ga walƙiya haka yake tafiya, haka yake tafiya, kuma sannan isa sako. Wannan abin da Jamhuriyar Musulunci ta fito da shi akwai ayar tambaya, jama'a. Kuma sannan ba wai shi kaɗai ba ne, Jamhuriyar Musulunci kuma ta ƙara fito da radodi, rada-rada masu kare sararin samaniya, kuma masu sarrafa kansu, su masu kare sararin samaniya, su harba, su sarrafa kansu, su wato air defense kenan, su sarrafa kansu ya kakkaɓo makamai, kuma asali ya kai hari da kansa, wanda har yanzu ba a gano irin wannan iya kariyan ba, wato air defense ɗin ba a gano irinsa ba har yanzu, ana nan ana bincike, ba a gano irinsa ba. Kuma sannan zai iya tara abu tun kafin ma tsakaninsa da Jamhuriyar Musulunci, za a iya ɗaukan kaman za a iya cewa kafin ma ya fito daga ƙasar da aka harba shi, kafin ma ya fito daga ƙasar da aka harba shi, za ta iya kare shi ta lalata shi, kuma ta kai hari a ƙasar. Yani kamar yanzu idan ƙasar mamaya ta harbo shi daga ƙasar Isra'il, to kafin ya tsallako Siriya ya shigo Iraki, tun daga Siriya yana fitowa yana tashi sama, tun daga Siriya za ta iya kakkaɓe shi, kuma sannan za ta iya kai hari da shi wannan air defense ɗin fa. Ba fa wannan hypersonic ɗin da muka kawo muku, wannan missile ɗin da muka kawo muku ba ne wanda ta fito ta ƙara nuna duniya shi. A shi wannan missile ɗin shi kaɗai yana kariya, kuma yana yaƙi, kuma yana kai hari inda ake so, kuma yana tara ko ina a ƙasar, a sararin samaniya, kuma dududu guda ɗaya, guda ɗaya, ba ma wai sai an girke irin 100, 40, 20 ba. Idan aka samu kaman guda 10, guda 10 aka zagaye wa Jamhuriyar Musulunci kaɗai, shi kaɗai ya isa mata kariya ta ko ta ina za a kai mata hari. Wato Jamhuriyar Musulunci dai a bisa dukkan alamu tana ƙara rikitar da wa'annan mutanen, kuma duk lokacin da za ku ga ta fitar da irin wannan yankin, to tana nuna musu cewa fa idan kuka sake kuka kai, to ku tabbatar da cewa fa idan muka kai muku, to kuma ba labarin ku. Kuma insha Allah sai an kai kadamin da cewa sai sun gwada, tun da suka rantse za su yi din za su yi. Kuma wannan abun ba komi ne yasa suka ɗaura da cewa sai sun kai hari ba, a bisa alama da dukkan, a bisa yadda suke ganin yadda yaƙin Gabas ta Tsakiya ake ba su wahala, wato irin yaƙin Palestine da kuma yaƙin Lebanon da kuma sauran yakunan da sauran kuma dakarunmu na Yemen, yanda ake canja musu makamai, da yanda ake canja wa dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza makamai, da yanda suke ta ƙoƙarin cewa sai sun kawo ƙarshen su, kuma abubuwan ƙara yawa yake, kullun ƙara fito musu da sabon salo ake. To idan ba wannan bishiyar suka jijjige ba, to ba za su taɓa samun abin da suke so samu ba idan za a yi shekara 100. To shi yasa duk hankalinsu yake dawowa kan Jamhuriyar Musulunci. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci a kullun lokacin da suka yi yunkuri za ta nuna musu fa ku dai ƙara shiri, idan kuka taɓo ni fa to sai dai wasu ba ku ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya kare Jamhuriyar Musulunci, saboda ita kaɗai ce ƙasar musulmai wacce muke alfahari da ita, kuma muke yi mata addu'a dare da rana, wacce ta tsaya wa miskinai, take kuma wulakantar da azzalumai da kuma munafukan musulmai. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, nuna mana munafukan musulmai abu ta. To jama'a, tun daga shekaran jiya Jamhuriyar Musulunci ta sanar da za ta yi gwadin sabbin missile da ta ƙirƙira, wanda kuma ta ce za ta ajiye tsofin, za ta yi amfani da kalarsu. To jama'a, ga sabin da ta ƙirƙira. Tun daga shekaran jiya bayan ta fito ta yi bayanin nan, ƙasashen duniya suke yunƙurin cewa wani iri ne kuma ya yake, ya kalarsa yake. Ake tunanin cewa kamar yadda take dakon wa'ancan na baya a cikin dogayen motoci na yaƙi, tana kai shi bakin daji, tana sakar motoci, tana sakarsa, yana tafiya yana ɓanna. To wallahi jama'a, wannan karan ba kalarsa ta yi amfani da shi ba. Wannan kalar babu wata tanka ta yaƙi wadda ta yi safarar missile ta kai shi bakin jeji ko kuma ta kai shi wani guri, babu wannan. Kawai gurin da aka tsara za a yi wannan aikin, kawai lokaci yana yi, Jamhuriyar Musulunci kawai gani aka yi hypersonic missile yana fasa dutse, yana tashi sama, yana tafiya inda aka aika shi.
Yana fasa sahara, yana tashi sama, yana tafiya inda aka aika shi. Ba fa mota ce ta yi dakonsa ba, kuma ba a ga lokacin da aka kai sa ba, kuma ba irin wanda motoci suke ɗauka ba ne kamar 100, 200 wanda dai muke gani a baya, ba irinsa ba ne. Duk inda ta sanar da cewa za ta yi wannan gwadin, to wannan gurin kawai lokaci yana yi. Yanda kuka ga wannan bidiyon, haka aka dinga ganin hypersonic ɗin nan, haka yake a rairayi a area kasanta na wajen hamada, haka yake a wajen dutsuna, haka za ku ga ya fasa dutse ya fito. Kuma har yanzu ba a san wani kala ba ne. Wannan shine yake sa duk wani shiri da suka yi da duk wani target da suka yi wa jamhuriyar musulunci, daga lokacin da ta fito da abu guda ɗaya, to duk sai ya rikitar da nasu. Kuma wannan hypersonic ɗin da aka yi amfani da shi, shi gudunsa ba wai irin wanda zai tashi sama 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 ba ne ya je ya dira, a'a, shi sai ya wuce sararin samaniya, sama yake yi ya tafi can, sannan kuma ya kwana ya dawo. Idan ya dawo kuma a yan dakunnai, a yan wata, a yan daƙiƙai zai je ya hari inda ake so ya hara. To jamhuriyar musulunci ta fito da shi kuma ta ce ba za ta sake amfani da na da ba. Wannan fushi yake nuna maka cewa maganar da ake cewa jamhuriyar musulunci tana da hypersonic missile, ko kuma in ce tana da hypersonic, duniyar hypersonic missile a ƙarƙashin ƙasa, ko kuma tana da duniyar ƙarƙashin ƙasa, shi zai tabbatar maka da cewa gaskiya ne. Kuma tana da makaman da har yanzu ba a san kalarsu ba, ba a san ya suke ba, wannan shi zai tabbatar maka da cewa gaskiya ne. Har yanzu ba a san cewa wani irin makami ba ne. Kuma koda ku za a kawo hari ya daki gurin da makamin nan ya fita fa, to wannan harin fa ba zai fasa inda makamin nan ya fita ba. Amma cikin ikon Allah, duk da ƙarfin wannan makamin, sai da ya fasa shi, sai da ya fasa dutse sannan ya fita. Kuma inda ya je ya dira, ya yi tafiyar bayan ya daki ƙasa, ya yi tafiyar kilomita da dama a ƙarƙashin ƙasa, kuma ko da dutse ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. America tana ikirari da cewa tana amfani da wannan hatsabibin jirgin nata Boska Bunker, wannan wanda take tunanin cewa yana fasa dutse, yana tafiya a ƙarƙashin ƙasa, yana komai. To cikin ikon Allah, a yau kaɗai jamhuriyar musulunci ta goge wa American tunani, ta goge mata lissafinta, ta goge mata da duk shirin da suke. Daman wannan jirgin shine ƙura a dakan ƙasar American, shine ƙura a dakan ƙasar mamaya, da shi suke ji, shi kaɗai ne, daga shi kuma sai nukiliya. To yau ga makamin da zai yake dakar ƙasar, irin in har bunker ɗin aka harbo ba zai tona rami ya daki gurin da wannan hypersonic ɗin ya fito ba. Kuma sannan tafiyar da zai yi, inda zai je da kaya ya kwashe ramin ƙasa, ya kwashe fili, ya yi ƙasa. Dan Boska ɗin aka harba, Boska ba zai yi wannan ɓannar da wannan hypersonic ɗin ya fito ba. Har yanzu fa jamhuriyar musulunci bata fito da jirgin yaƙi ɗaya wanda America take gadara da wanda za ta yi amfani da shi ba, har yanzu bata fito ba. Har yanzu magana missile missile ake. Ya jama'ar alami ne, wannan ƙasar ce za ku ce wai ba ta da nukiliya? Ƙasar da kullun ƙara rikitar da duniya take, ƙara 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 sa musu lissafi take yi, ƙara sa su cikin bala'i take yi. Kai dole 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 fa yankin Middle East wallahi sai an kori American, kuma sai an kori ƙasar Yahudu. Irin wannan shirin kaɗai da ta yi, wannan hypersonic ɗin ne ba a san kalarsa ba, ba a san ya ɓannarsa ke ba, amma cikin ikon Allah an gan shi yana ta dakar ƙasa, yana fitowa, kuma yana tafiya mai nisa a cikin 'yan lokaci, yana tafiya mai nisa. Yani ko da hari aka kawo mata nan gaba, ganin sojan jamhuriyar musulunci fili da fili ma sai ya gagara. Nan gaba ganin jirgin yaƙin jamhuriyar musulunci gani ido da ido ma sai ya gagara. Nan gaba ganin wai kaga soja ya riƙe bindiga ko kuma wasu tankokin yaƙi sai ya gagara. Kawai idan kun iya ku shigo, ko kuma idan kun iya kuma ku harba irin nasu. Ba maganar makami, barantana a kare shi, barantana a ga fitowar shi, barantana a ga inda ya fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. To ne gaskiya sai To alhamdulillah jama'a, bayan kauracewa duk wani fasaha wanda ya danganta da ƙasar America ko kuma ƙasashen duniya, inda muka kawo muku labarin inda jamhuriyar musulunci ta samu nasara harba satellite ta mai zaman kanta. To a yau yau ɗin nan aka hango defense minister, wato General Aziz, da kuma makarraban sojojinsu, inda suka fito suka tabbatar da cewa idan Allah ya kai mu gobe za su ƙara yin launching ɗin wasu sabbin missile ɗin, wanda suna tunanin cewa tsofin da suka yi amfani da su a baya sun ajiye su kenan a matsayin dai kawai tsofin kayan aiki ne. A gobe ne za su yi gwadin sabbin missile ɗin da za su yi amfani da su, kuma za su gwada su su ga irin ƙarfin su da kuma iya gudun su, wanda suka ce za su yi exercise ɗin sojojin su a gurare daban-daban wanda yake bakin bododi daban-daban na ƙasashen da suke zagaye da su, da kuma ɗauko wa'annan missile ɗin su yi gwadin su da kuma sabbin kayan faɗan su, inda suka haɗa manya-manyan sojoji, makarraman sojoji, musamman na ruwa da na ƙasa da kuma na sama, inda suna nan suna Ƙoƙarin fito da wannan ɗaruruwan missile ɗin, wanda suka ce idan Allah ya kai mu gobe za su yi amfani da irinsa. Wanda suka yi amfani da su a baya, wannan ya zama tsohon yayi, wannan kuma za a iya ya zama tsohon yayi, amma wannan da suka yi fito da shi a yau, a gobe gobe suke tunanin, a yanzu dai haka suna nan suna ta shirya fito da su, wanda suka ce a gobe goben nan za su fito su yi amfani da su, shine zai zama missile wanda nan gaba ko da wata barazana ta zo za su yi amfani da irinsa. To tunda kuka ga Jamhuriyar Musulunci ta fito ta ce za ta yi exercise, ni wallahi duk duniya ban taɓa ganin wata musulmar ƙasa irin Jamhuriyar Musulunci ba. Tunda kuka ta riga ta fito ta ce za ta yi, to wallahi akwai kishin kishin ɗin da ta ji, ko kuma akwai wani mummunan shirin da ƙasar America take mata ko kuma ƙasar Yahudu. To ganin kar wannan abin ya faru, ko kuma idan ya faru su tabbatar da cewa abin da zai biyo baya sai ya fi ƙarfin nasu, to shi yasa ta fito da wannan sabbin makaman domin gwadin su, domin su ƙara ruguje musu budget, dan saboda kullun ƙara rushe musu budget suke, saboda irin wannan gwade-gwaden da kuma irin fito da sabbin makaman nan shi yake sa ko da sun yi wani mugun shirin su sai su ƙara komawa. To tunda ko ga har Jamhuriyar Musulunci ta fito da wannan missile din sabo wanda ta ce bata taɓa amfani da shi ba kuma bata taɓa nuna shi a duniya ba, to ku tabbatar da cewa akwai wani mummunan shiri da munafukan duniya suke yi, wanda idan sun so suka kai mata hari, to za a ga abin da ba a taɓa gani a baya ba. In kuma suka ce za su je su sake sabon shiri ne, to daga lokacin da kuma suka je suka ce za su sake sabon shiri, daga wannan lokacin kuma za ta ƙara fito da wani, saboda su har yanzu gani suke yi idan fa ba ganin bayan wannan ƙasa suka yi Jamhuriyar Musulunci ba, to ba za su taɓa samun nasara a yaƙin su ba, kuma ba su taɓa samun nasara akan muƙawaman da suke fafatawa da su na kowane ɓangare a Middle East ba. Saboda haka mu sa su addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci ya kaskantar da To alhamdulillah jama'a, duk da irin rubdugu da ƙasashen duniya suka yi a Gaza, ko kuma in ce ƙasar Amerika da ƙasar Yahudu, da tura dubunnan sojoji cikin Gaza, da kuma ƙoƙarin amfani da na'urori musamman ƙananan jirage, wanda ga baki ɗaya duk wasu fasaha da kuke tunanin cewa sun ƙirƙira sun harba su sararin samaniyar Gaza, da ƙoƙarin yanda dai duk yanda za a yi dakarun mu su fito domin ɗaukan fansa ko kuma domin tinkaran dakarun makiya, to suna ganin su. To amma duk da haka fa dakarun mu suna samun nasara. A yau ne aka yi wani artabu tsakanin sojojin mamaya da kuma dakarun mu, dakarun Musulunci na Gaza kenan, a Khan Yunus, inda suka yi ƙoƙarin yunkurin shiga wani yanki, inda dakarun mu suka yi musu kwantan ɓauna, wanda bayan kwantan ɓaunan da suka yi musu da kashe da dama daga ciki da kuma jakkatar da dama daga ciki, har sun samu nasarar garkuwa da wasu sojojin ƙasar mamaya masu yawa. A duk da irin rubdugun da suka musu, da kuma da irin zagayen da suka musu, da kuma da irin kutsawa da suka yi lungu da sako cikin Gaza, amma duk da haka fa dakarunmu suna yi musu wasan kura, suna batar da su, kuma suna mugun kashe su, hatta kai ta kawo ana musu kamun rago a cikin Gaza. Duk inda kuka ji an ce ko an yi kamun rago a guri, to ku tabbatar da cewa ba ƙaramin shiri aka yi musu ba, inda hakan yake sa ƙasar mamaya take tunanin cewa fa dakarunmu, dakarun Musulunci ba su kaɗai ba ne, inda take yakinin cewa akwai dakarunmu na Lebanon, akwai ma wasu sabbin muƙawamai wanda ake tunanin cewa sun sako ne daga Afghanistan, wasu kuma daga Pakistan, wanda har yanzu an rasa inda suke, kuma har yanzu salon da suke yi musu salo ne wanda su kansu ba su taɓa tunanin za a yi musu ba. Wato dai daga lokacin da ƙasar mamaya ta canza salon yaƙin ta, to daga wannan lokacin kuma dakarunmu suke fito da wani sabon salon yaƙin yadda za su yi samu nasara. Jama'a, ku sa dakarunmu a cikin addu'a, saboda suna fuskantar zagaye, suna fuskantar matsaloli bila adadin, wanda Allah ne kaɗai yake fito musu da mafita har suke samun irin wannan nasara. Ai ba dan Allah yana taimaka su ba, wallahi irin wannan nasarorin ba su same su ba. Duk da amfani da jirage da ake ana kai hari babu dare ba rana a gunda suke tunanin akwai su, da kuma gunda suke tunanin cewa sansani ne na 'yan gudun hijiran mu, amma duk da haka fa ana iban ɗaruruwan gawawwakin ƙasar mamaya, wanda wasu ma hatta kai ta kawo maimakon su zo Gaza gwara su harbe kansu. Akwai da dama wanda suka haukace, dakarun makiya da suka haukace, akwai da dama kuma wayanda ake yunkurin shigo da su, maimakon su zo sai dai su harba kansu da kansu, saboda sun tabbatar da irin jarabar da irin masifar da suke gani. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a Wato jama'a, mutane da yawa suna tambaya na a peji na na Ali Suwaga Hausa, na daina posting. A gaskiya dakatar mun da shi aka yi. Wannan babban shafin na na Facebook mai followers 190,000 da wani abun nan, an dakatar mun da shi sama da wajen wata 3 zuwa wata 4. To na buɗe wani kuma sabo, ana ce masa Ali Suwaga Hausa Update. To shi ma na ɗan fara aiki da shi tun.
Inda na yi wani posting ɗin wasu 'yan Boko Haram da suka yanka wasu mutane a Maiduguri, shi ma an dakatar min da shi, amma an buɗe min shi. Mutane suna yawan complain ba sa ga yawan ganin shafi na. To da Allah, waɗanda suke cikin shafi na na Ali Suwaga Hausa tsohon kenan, an dakatar min da shi, ba dama na yi posting, an tsayar min da shi, da Allah ya sa ma ba su rufe ba. To amma yanzu wancan sabon mai suna Ali Suwaga Hausa Update wanda aka dan dakatar min da shi, yanzu ya fara aiki. Da Allah ku je ku garzaya, gashi nan zan ajiye muku shi, ku je ku yi following din shi kuma ku yi sharing din duk masu bibiya na. Insha Allah duk sabon bidiyoyi na za ku dinga samun su akai akai da kuma sauran labaran da muke bayarwa. Ku je ku yi shafin shi, ku je ku yi sharing ɗinsa, ku yi following din shi, Ali Suwaga Hausa Update shine wancan. Ali Suwaga tsofan an dakatar min da shi, ya tsaya ga baki ɗaya, asali ma suna neman rufe shi dai Allah ya sa ba su rufe shi ba. Wannan sabon mai suna Ali Suwaga Hausa Update, da Allah shi za ku je ku yi following din shi kuma ku yi sharing din shi, sauran jama'a su gani, saboda mutane suna yawan tambaya na, "Ali, ba ma ganin posting ɗinka a Facebook, ba ma gani, ba ma gani, ba ma gani." To ga wanda za a ji, shine asalin nawan yanzu, shine wanda zan dinga aiki da shi kafin kuma su buɗe min babban. Idan sun buɗe min babban, sai zo in ci gaba da aiki. In kuma su buɗe min shi ba, sun rufe min shi already, ga dai wannan sabon. Mu dai ba za mu daina ba. Idan za mu yi so 10 su rufe, to haka za mu ci gaba da yi, dan mu da mun rufewa ya riga ya zama jikinmu. In har wai dan rufewa ne zai sa mu kiyaye shafi ko kuma mu dakatar da shi ko kuma kar mu yi posting, to ko da tuni ma mun yadda mu zauna ba mu da shafi ko ɗaya. Saboda haka a je a sharing ɗin shi, da Allah ku nuna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Ali, barka da wani, ya kake, ya gari, ya aiki? Kwana biyu. To Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah mana jagora. Wallahi Malam Ali, zaka ga na dame ka, ina yawan yi maka magana, ina yawan gaishe ka. To wallahi dalilan da suka sa ina yawan yi maka magana suna da yawa. Sai dai in faɗa maka ‘yan kaɗan daga cikinsu. Dalili na farko, sakamakon sauraren ka da yawan bibiyar ka da muke yi, mun samu wani haɗin kai cikin garinmu wanda tun kaka da kakanni ba a same shi ba, kuma wallahi Malam Ali, ta sanadiyar ka mun ka sami wannan haɗin kai. Da garinmu akwai ɓangaranci, akwai shiya, akwai sunan wannan ɓangare, wannan ɓangare, ba a yin faɗa, amma dai babu zaman dai. Duk wani abu na haɗin kai to ko wani ci gaban gari, za a yi ƙoƙari yan wannan waje ba su goyi baya ba, to abin haka zai wuce ya bar garinmu. Amma ta sanadiyyar bibiyar ka da abubuwa da muke ta yi, wallahi yau an waye gari, Malam Ali, muna da group wanda yana nan mun kafa yanzu haka. Garin gaba ɗaya babu magana ka kira sunan unguwarku ko kai dan wannan area ne ko wannan, gaba ɗaya an kansile wannan. Manyan gari kuma sun goyi bayan mu, mu matasa, kuma mu muka zo da ƙudurin. Yau an waye gari mun samu haɗin kan da har mun kafa group wanda za mu gina makarantu garinmu, ba ma makaranta guda ba, za mu gina makarantun nan boko, makarantar boko, za mu gina ta islamiyya, kuma wallahi ta sanadiyar ka. To ba abun da zan ce maka sai dai in ce Ubangiji Allah ya albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sayi sutura, ya ji kan magabata. Wannan shine dalilin da yasa kaga ina yawan yi maka magana akai akai. Ta dalilin ka abubuwa da yawa na alkhairi sun same mu. Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya kare gabanka da bayanka. Na gode.
To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta samu nasarar ƙirƙirar satellite ta mai zaman kansa, kuma ta samu nasara harba shi, kuma ya samu shiga sararin samaniya. Wato wannan satellite ɗin da Jamhuriyar Musulunci ta harba ita ce ƙasa ta farko ta musulmai wadda ta ƙirƙiri satellite mai zaman kansa wanda babu fasahar kowace ƙasa. Kowace ƙasa kuma ba sa hannun kowace ƙasa, wato babu sa hannun kowace ƙasa a kan na baya wanda take harbawa. Wannan satellite ne da ta ƙirƙire shi, shi kaɗai ne wanda ta ƙirƙira wanda babu fasahar kowace ƙasa kuma ba sa hannun kowace ƙasa, wanda Jamhuriyar Musulunci ta samu nasara harba shi, wanda zai taimake ta, zai ba ta kariya a ƙasarta da kuma sararin samaniyarta da kuma leƙen asirin da ake wa ƙasarta. Idan ba ku manta ba, dukkan satellite ɗin da Jamhuriyar Musulunci take amfani da shi tana ƙirƙira nata ne, amma kuma akwai wasu fasahohi wanda take amfani da shi, wasu na Rasha ne, wasu kuma na Amerika ne. Musamman ma akwai fasahar GPS.
Wanda fasahar American ce, wanda kuma dole Jamhuriyar Musulunci tana amfani da shi. Hakan yake ba American dama ta yi leƙen asiri ma ƙasar Iran, kuma ta miƙa wa ƙasar Yahudu. Ita kuma ƙasar Yahudu ta yi amfani da wannan leƙen asirin da ta yi ta cutar da jamhuriyar Musulunci. Wato duk wani assassinating ɗin da za ku ji ana yin sa a jamhuriyar Musulunci ko kuma a wasu ƙasa, ana amfani da wannan fasahar ta GPS ɗin nan, wanda America mallakin American ne, wanda kuma dole dole in dai za a harba satellite sai ya yi amfani da shi. To a yanzu dai Jamhuriyar Musulunci ta ƙirƙiri nata, wanda babu wannan fasahar, kuma babu wata fasaha ma ta ƙasar Rasha, wanda nata ne mai zaman kanta, wanda ita kaɗai ta ƙirƙira. Kuma ana ikirarin cewa a yanzu a duniya su ƙasashe bakwai ne suka ƙirƙiri nasu na kansu, wanda babu damar a yi musu leƙen asiri ko kuma a yi musu assassinating ko kuma a kutsa sararin samaniyansu. To a yanzu dai Jamhuriyar Musulunci ta shiga wannan sahun, kuma yanzu za ta wannan makamin, wato satellite ɗin nan, zai ba ta dama ta yi leƙen asiri ma wasu ƙasashen, kuma ita ba a isa a yi mata leƙen asiri ba. Kuma duk masu yunƙuri su yi mata leƙen asiri ko kuma a cutar da ita ko kuma a shigo ta wani guri da makamai ko kuma a yi yunƙurin harba wasu abubuwa, satellite nan zai harba. Kuma sannan wannan satellite din yana amfani da kyamarori da zooming da dukkan kankantar abu ko kuma wani mugun mugun nufi da aka yi wa ƙasa ko kuma wasu 'yan ta'adda da ake turo su daga wani guri, za ta iya zooming ɗin shi yanda ka san ka kunna wayarka, ko kuma in ce yanda ka san mutum da mutum, za ta iya zooming ɗin shi ta harba domin a ga fuskokin waɗanda suka yi wannan abu. Wato dai wannan satellite ɗin babu yanda za a yi ƙasar Yahudu ko kuma ƙasar America su yi kutse, ko kuma ƙasar America ta samu damar kutsawa sararin samaniya ko kuma satar bayanai.